To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya sawa Bello Turji ka gagari gwamnati. Idan ba ku manta ba, shi dai Bello Turji wani fitaccen ɗan ta'adda ne a Najeriya wanda ya gagari gwamnati, kamar yadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya faɗa. Domin dai kowa ya san Bello Turji ya kwashe shekaru 10 a ƙasar nan tamu yana aika-aika, amma kuma har yanzu an gaza kawo ƙarshensa, wanda ko da wani lokaci idan talakawa suka yi laifi a kafafen sada zumunta aka ce an kama su, lalle sukan fito su buga misali da Bello Turji, inda suke cewa yanzu DSS ashe sun iya aiki, duk inda mutum yake za a yi tracking ɗin shi a je a kamo shi. To amma me yasa shi ɗan ta'adda Bello Turji ba a iya kamo shi, wanda ko da wani lokaci Bello Turji ya kama mutane ya kashe, ya kama mata ya musu fyaɗe, ya yi garkuwa da wasu ya kai su cikin daji ya ce a biya kuɗin fansa? Sannan idan sun kawo wannan hare-hare za su bi shagunan mutane duk su kwashe musu dukiya, sannan wasu gidajen su banka musu wuta, wata ma dukiyar a banka mata wuta ta ƙone. Abin da ke faruwa kenan. Idan kuma sun fito kan hanya ne, matafiya sa tsaka tafiya su buɗe mota wuta ta faɗi, mutane su murmutu, wani lokaci su ƙona motar tare da mutanen da suke ciki. Lalle duk wannan kowa ya san ɗan ta'adda Bello Turji yana yin shi kuma da sauran yaransa. Abin da zai baka mamaki shine ƙasar nan tamu akwai DSS suna nan, akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai 'yan banga, kuma gwamnoni na nan, shugaban ƙasa na nan, duk ake irin wannan abun. To amma mafi yawanci dama irin wanda ake kamawa ake kashewa, kaga 'yan bindigan nan su ma 'ya'yan talakawa ne. Sannan mafi yawanci wanda ake kamawa ake kashewa su ma 'ya'yan talakawa ne. Kaga 'yan bindiga na da su kansu sun fi na yanzu kirki, domin 'yan bindigan da idan sun kama mutum ba su dukan shi, sannan ba sa sa sarƙa su ɗaure shi ko wata igiya, kuma duk irin abincin da yake ci 'yan bindigar da shi za a je a so mishi cikin gari a kawo mishi ya ci, kuma ana lallaɓa shi daidai da ruwa ba za a bari ya dake shi ba, sannan kuma su kansu ba za su dake shi ba, ba za a bar shi a rana ruwa ya dake shi ba, sannan kuma ba za a bar shi sanyi ya dake shi ba. Ko ni za a ga an alkinta shi a cikin bukka su ma suke aje shi suna kula da shi 100%. To amma yanzu zamani ya riga ya canza. Wayannan 'yan bindiga idan suka kama ka, dukan safe daban, na rana daban, na yamma daban, sannan sai kai kwana 3, 4 baka ci abinci ba, saboda kowane wani lokaci zamani yana canzawa. Ni na tabbatar duk da mutanenmu suke jin tsoron mutuwa, ni na tabbatar har yanzu akwai sauran jarumai ba su ƙare ba, kamar yadda Mamman Shata ya ce lalle matsoraci baya zama gwani, ko waye kuma ko ɗan waye. Wannan magana gaskiya ne, duk da wallahi a yanzu ɗin inda ce ba su kama mutane suna ɗaure su da sarƙoƙi, dole wani idan ya je can ya ga wahalar da ke kwai zai ce kai, lalle shi ya zaɓi wannan mutuwa, dole haka nan zai rungumi ɗan bindigan nan su mutu tare. To amma ganin haka, tunda zamani ya riga ya canza, shi yasa sai su ɗaɗɗaure mutum kuma su hana ka abinci, domin kaga baka ci ka sha ba, babu yadda za a yi kaga ka samu ƙarfin da za ka iya yin faɗa, dole kaga sai a yadda aka yi da kai. To shi yasa kake ganin lalle mutane suke shan wahala idan wa'innan 'yan bindigan sun kama su. Abin da zai baka mamaki shine yau idan zagin gwamna kai cikin awa 24, DSS duk inda kake za su je su kamo ka. Kowa dai ya ga abin da ya faru da wani shahararren jarumin TikTok wanda ake kira da Sultan, wanda shi fa yana fitowa yana bidiyoyi ne, ko ba taɓa ganin bidiyon shi wanda ya fito ya soki gwamnati ba kwata-kwata tun da yake wannan bidiyo. Kai hatta ɗan uwan shi jarumin TikTok, yau idan aka ce ka fito da wani bidiyo wanda ya soki ɗan uwan shi jarumin TikTok, ba za ka iya fitowa ka nuna wannan bidiyo ba saboda son zaman lafiyarsa. To amma duk irin wannan taka tsantsan da yake gudun kar dai a samu wata matsala ta faru da shi, to amma kuma bai sa ya guje matsalar ba. A ƙarshe irin wa'innan masu haɗa editing ɗin nan na ƙarya su buɗe sunan account da sunan wani, haka suka zo suka haɗa suka buɗe, inda suka buɗe wannan account da suna Bola Asiwaju, kuma haka suka buɗe suka ɗauko bidiyon Sultan ɗin nan yana magana akan shugaban wata ƙasa, suka jona shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Kuma wannan editing ɗin da suka yi kowa ya san hoto ne na AI suka haɗa, amma a ƙarshe DSS suka zo suka yi tracking suka kama wannan Sultan, domin shi ne aka riga aka sansa, suka tafi da shi Abuja tun daga garin Kano, wanda kuma an ce sun yi bincike sun gano cewar lalle Sultan bai da laifi, to amma kuma su sake shi ba su sake shi ba. Duk da ana ganin cewa lalle DSS ɗin nan ana tunanin wannan magana ta zo ne daga fadar shugaban ƙasa, dalilin da yasa ba su sake shi ba, tunda ka san shi shugaban ƙasa a matsayinsa na mai mulki, ko ka aikata laifi ko baka aikata laifi ba, zai yi amfani da ƙarfin mulki ya sa a kama ka. In ce wai a kashe ka, dole kashe ka za a yi. Musamman mu Najeriya, ƙasar da tamu, kun san babu doka wadda idan mutum ya sauka akan mulki, idan ya aikata laifi yana kan mulki, za a tuhume shi. Kun san babu wannan, domin mu mun tabbatar da ce akwai irin wannan doka. Shi kanshi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, irin kisan da ya kama 'yan Shi'a ya yi musu, to lokacin da ya sauka a mulki, na tabbatar da a lokacin ma tun kafin ya rasu da an kama shi an kai shi gidan yari, kuma da hukuncin kisa za a yanke mishi ta hanyar rataya. To amma da ke babu irin wannan dokar, kuna ganin duk kashe-kashen da ya yi da shi da Nasiru El Rufa'i da sauran gwamnoni wanda suke kashe 'yan Shi'a, kuna ganin haka suka ci lafiya sa tafiyar su ko ina ba tare da sun samu matsala wata matsala ba. Tunda yanzu haka kaga Nasiru El Rufa'i yana nan ma ya fito da shi tarsa Atiku sun haɗa gangami inda suke so wai za su ƙirƙiri wasu jam'iyyoyi sababbi, wai saboda sun mai talakawan mu ba su da hankali, kuma wai suna ganin cewa wai a haka zaɓe su. Kuna ganin mutumin da ya mulki a jihar Kaduna, inda ya ce ko da gobe ne zai sauka a mulki sai ya rushe gidajen 'yan Shi'a. Dan Allah dan Annabi, duk mai hankali, mutumin da ya ji wannan mutum yana irin wannan kalma, wani wawa ne zai fito ya zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa? Tunda shi mai mulki lalle shugaba ne na kowa. Idan kai arne ne, dole mai mulki ya ma adalci. Idan ma kai baka da addini, dole mai mulki ya ma adalci, matuƙar ba rigima ka tara a ƙasa ba. 'Yan Shi'a kuma kowa ya san a Najeriya babu wanda ya kai su son zaman lafiya. Amma ku duba ku gani, kamar yadda Nasir El-Rufai ya faɗa, ana gobe fa zai sauka mulki sai da ya rushe gidajen 'yan Shi'a a Babban Dodo saboda tsabar zalunci. Yanzu mulkin ya riga ya ƙare tun a duniya. Kun ga Allah ya riga ya kama shi, domin gashi nan wanda yake tunanin zai bashi muƙami, Bola Ahmed Tinubu, bai bashi muƙamin ba. Shi yasa ya fito yake ta wannan sauƙi burutsu, yake ta wannan kame kame, wai kuma wai a haka yana son ya zama shugaban ƙasar Najeriya, wanda zama shugaban ƙasar Najeriya a cikin mulki ya fi kowane wahala. Domin menene? Za ka ga a shekara 8 idan an yi, mutum ɗaya ne fa zai zama shugaban ƙasa. Kuma aƙalla yanzu wancan zaɓen da ya wuce, aƙalla an samu waɗanda suka fito takarar shugaban ƙasa yanzu a Najeriya aƙalla sun kai kimanin mutum 40 har da wani abu. Dukansu kuma cikin mutum 40 ɗin nan ƙwaya ɗaya ne ya samu, kuma dukansu fa kowa yana son mulkin nan. Yanzu ka ga fa sai ya shekaru 8. To yanzu ko iya wannan mutum 40 ɗin aka ce za a jera su, idan ɗaya ya yi 8 a ba ɗaya ya 8, kaga dukansu ba zai yi wani ya mulki ba a cikin su, sai an samu wanda ya mutu. To kuma yanzu a ƙarkenta sai kaga cikin wanda suka fito takarar na su 40, kaga Tinubu shi kaɗai ne ya samu. To yanzu haka idan ya ga mulki ya ƙarke, cikin wanda suka fito a wancan lokacin, shi ma yanzu in an ƙara ɗaya, ɗaya ne zai samu, ko kuma a'a, wani ma ya fito daga baya wanda shi bai ma fito takara a cikin wancan 40 ɗin ba, a ƙarshe kuma samu wannan mulkin. Su kuma wancan 40 ɗin kaga dole su haƙura. Abin da zai baka mamaki shine ita wannan fitacciyar waƙa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki, inda wasu suke ganin cewa lallai wannan waƙa da bai dace ba, inda kuma suke ganin a'a, abin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yi ba fa laifi ba ne ya aikata. Domin menene? Shi mawaƙi ne, kuma duk inda yake hangen zai samu kuɗi, lallai dole a nan ne zai je ya waƙa a bashi kuɗi. Duk da dai kuma ita irin wannan waƙa kowa ya riga ya san hatsari ne. To amma kuma idan ba ku manta ba, ai ba mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba kaɗai yake saki irin wannan waƙoƙi. Akwai mawaƙa irin mawaƙan 'yan Shi'a, kuna ganin irin waƙoƙin da suka dinga yi a lokacin Buhari yana raye, inda suka dinga yin waƙa suna zagin sa akan kashe 'yan Shi'a da yake yi. Kuma kowa sai irin wannan waƙoƙi haramtattun waƙoƙi ne wanda ko da gwamnati ba ta fito ta bayyana ba, domin duk irin waƙoƙi wanda za a zagi gwamnati, kai ko habaici za a yi a gwamnati, mafi yawanci za a ga ba cika saka su gidajen rediyo ba. Domin yanzu ko mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda kaga gwamnatin yake mawaƙa kai tsaye, mafi yawanci za a ga waƙoƙin su gidajen rediyo ba su ɗauka su sa, saboda an san waƙoƙi ne wanda za su yi habaici su taɓa mutuncin wani. Duk da dai kaga shi yanzu idan ka sa waƙoƙin shi a gidan rediyo ba laifi ba ne ba, tunda gwamnati mai ci ita ake mawaƙar. To amma kuma a haka za ga 'yan jaridu sai a taka nan ba sa wannan waƙar saboda gudun matsala. Domin menene? Ko da wani lokaci za ka ga mai aikata laifin daban, amma wanda ya zo ya taya shi aikata laifin, za a ga mafi yawanci abin ya fi karewa a kansa, kuma shi aka fi ɗaukar ƙwaƙwalan mataki a kan shi, musamman ɗan jarida. Sai ka ga da ya ɗan kuskure kaɗan, wanda yanzu idan irina ne sai in faɗa abin da duk na ga dama, sai ka ga ni ba damu da ni ba. Amma ɗan jarida da ya yi kuskure kaɗan, sai ka ji an kama ɗan jaridan, an kulle gidan rediyo, an kama shugaban gidan rediyon. Haka fa ake wannan abun. Ko kuma ɗan fim ko jarumin tattar su ma, sai ka ga ɗan abu kaɗan ne, saboda ka shahara da ka yi shi kuskure, sai ga ba za A taɓa ɗaga ma ƙafa ba, musamman aka ce kana yin bidiyo kana nuna hoton kanka, to yanzu ne sai ga saboda hasada ya sa an kama ka. Saboda wani abu in kuka lura, ba fa laifi ke sa kama mutum ba, kawai hasada ne sai a fake da wata gaba a kama mutum. Domin ko shi Sultan kowa ya san ba laifi ne ya sa a kama shi ba. Kuma idan masu aikata laifi ne a kafafen sada zumunta ko masu fitowa su gaya ma shugabanni gaskiya ko masu fitowa su zagi shugabanni, kowa ya san akwai irin su Aminu J Town suna nan, ba irin abin da ba sa gaya ma shugaban Najeriya. In zagi ta kama suka iya zage su, in kuma gaskiya ne takan iya kama su fito su gaya musu gaskiya. Amma me yasa ba za a so a kama su ba? Ka duba ga Aminu J Town har waƙa a lokacin ya zagi shugaban ƙasar Nijar, amma me aka yi? Duk irin su ba a ɗaukar mataki a kansu, sai irin waɗanda ba su je ba su gani ba su za ga ɗaukar mataki a kansu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka zauna mana alamar subscribe, ka zauna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Baki.
Shamsu Sani.
Shamsu A shekara ka nawa?
Sani. 32.
32. A ina kake da zama?
A Yammawa.
Yammawa. A Yammawa kake?
Eh.
To. Gashi ana zargin ka da satar baburan mutane da kuma yin sojan gona, cewa kai jami'i ne na ma'aikatar tsaron nan ta gyaran hali wacce ake cewa Nigerian Correctional Service.
Gidan yari.
Eh?
Eh, gaskiya haka ne.
To ya magana take?
Eh, magana take bisa billahi wancan zaman da nai. Wani mane wanda muka haɗe da shi. Ma'aikacin can gidan. Ya ce to hanya mai sauƙi zai ɗinka min wannan yunifom ya ban, in na tashi sai mu ma haɗa sai ya ban. Allah ya yarda.
To.
Can muka san na san shi wanda ya ban wannan yunifom.
To me aka kama ka da shi?
Ya an kama ni da babura.
Da babura guda nawa?
Kwara huɗu.
Kwara huɗu.
Eh.
Da suwa suwa kake sayarwa babura?
Eh, akwai wani Aminu.
An kamo shi?
Eh, yana nan ba.
Da kuma wa?
Sai kuma Injiniya Salele.
Salele. To wani lokaci can kamar shekara 2 da ta wuce an taɓa kawo ka irin wannan wurin, aka nuna wa 'yan jarida ka sa kayan 'yan sanda.
Eh, shi ma wannan akwai wanda ya taɓa ban wanda muke tare da shi.
Uniform na police ko?
Eh, shi ma an kawo shi ba.
An kai ka gidan yari?
Eh, an kai ni shi aka hidda shi ba.
Kai da aka kai ka watan ka nawa?
Shekara kusan 2 da rabi.
Kai? To kuma shekara 2 baka canza hali ba? Yanzu duka duka kwanan ka nawa da fitowa?
Gaskiya ina dai roƙon wannan gwamnati ne.
Kwanan ka nawa da fitowa?
A ban jima ba gaskiya.
Kwanan ka nawa? Gaya mana yanzu. Watan ka nawa?
Zan kai wata 2.
Da fitowa daga gidan yari? Kuma kai shekara 2 da rabi a gidan yari ba kuma ka san cewa annabi ya faku ba?
Gaskiya ne.
Amma ka dawo wancan ka sa uniform ɗin police, yanzu kuma ka canza ka sa uniform ɗin correctional service.
Gaskiya ne.
Da rank ɗin inspector, chief inspector, chief inspector. Ka kalle su mana, chief inspector. To yanzu wannan abin da ka yi yanzu ba nadama kenan?
A akwai ladama.
A'a, in akwai nadama, shekara 2 fa kai da rabi kuma ka dawo yanzu gashi har ka saci babur wajen guda biyar, ana neman ma wajen guda uku yanzu suna kan hanya.
Allah da Sai ranka dai akwai jarabawa ta Allah, kuma akwai wadda jarabawa ce wadda ta
An samu biyar, uku kuma suna kan hanya. Duka duka watan ka 2 ko 3 da fitowa. To me za ka gaya al'ummar jihar Katsina cewa su kula da baburan su, kai ka fito daga gidan yari?
A ranka dai ba Ba haka ba ne ba buga.
A haka ne mana. To shikenan, mun gode.
Ta yi nasara lokacin da ta kama wannan bawan Allah da muke gani. Wannan abu ya faru ranar 11 ga watan nan da muke ciki na 11 ta shekara ta 2022. Mun kama Murtala Ame ɗan shekara 20 wanda ya ce yana zaune a unguwar Mazare da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Abin da ya faru shine lokacin da jami'anmu suke gudanar da sintiri a cikin wannan ƙaramar hukuma, sun yi kicibis da wannan matashi, kuma dama ana neman shi, yana cikin daji yana tare da wani kasurgumin ɓarawo wanda rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta daɗe tana neman shi, wanda ake cewa Kamilu Buzaru. Kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa, ya faɗa kuma ya ce a wannan daba yake ta Kamilu Buzaru. Kuma a faɗarsa ma ya ce aƙalla sau uku suna shiga a cikin garin Ɗan Musa, inda aka saci mutane, aka yi kidnapping ɗinsu, Kuma a cases guda biyu wanda ya je aka je da shi, akalla ba ƙasar ba, kowanne an ba shi kuɗi wanda ya ce an ba shi ₦20,000 kowanne. Bismillah.
Matso gaba sosai.
Ya sunanka? Na? Ka buɗe bakinka.
Ga murya.
Murtala Amme. Shekara ka nawa? Shekara ka nawa, Murtala?
Ya matso gaban.
Na?
Ban kai 20 ba.
Za ka kai 19 ko? A ina kake da zama?
Unguwar Mazare da.
Unguwar Mazare, a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. To me ya faru?
Na shigo Ɗan Musa, kullum dama ina shigowa Ɗan Musa. Ina wuni. Da safe kuma da daddare in da yamma yin To ina zaune an kawo mun, na aika a kawo mun abinci da safe in karya. To da kan in karya sai aka kawo.
Lokacin da aka ɗan yi wannan ɗan sasancin na Ɗan Musa kenan, muna ɗan shigowa. Eh, ai haka ne wannan. Ai an ce an ɗan yi sasanci a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Wannan ita ce ta baka dama kake ɗan shigowa.
Ni dama ko da ko kan Ina shi.
To sai aka yi yaya? Daga nan sai aka kamo ka.
Ina an kawo min abinci cokali na biyu.
Aka kamo ka. To an ce a cikin dabar Kamilu Buzaru kake, haka ne?
Ɗauka ta da aka kashe min iyaye. Shekara ta ɗaya ban san inda in ba ya ce in na ruga kashe ni zai.
Kana shekara guda?
Ina hannun shi.
A ɗaure? Ya ɗaure ka a ƙafa? Kuma ake zuwa sata da kai?
Shekara ta ɗaya hannun shi yana.
Shi ne na ce ake zuwa sata da kai, ai baka ansa. Sau nawa aka je sata da kai?
Sau uku.
Da ina da ina aka je?
An je Ɗan Musa da ni.
Aka yi mai?
Wani ne wannan ya ɗauka ne ya ɗauka.
Aka ɗauka? Nawa aka baka?
20,000.
Sai ina kuma aka je?
Sai nan Ɗan Musa.
Shi ma wani ƙauye?
Nan dai Ɗan Musa.
Cikin gari? Aka ɗauki mutum mace ko namiji?
Namiji ne.
Namiji. Shi kuma nawa aka baka?
20,000.
Sai kuma wanne?
Shi ɗayan da aka ɗauka ba.
Ba a baka ba. To me yasa?
Ana nan.
Hana ka aka yi. To yanzu a cikin dabar Kamilu da kake, akalla yana da mayaka sun kai guda nawa?
Domin Allah ban san ba tun da ba ƙirga su ba.
Za su kai 200?
Ba su kai.
Za su kai mutum nawa?
Domin Allah za su kai dai ko 30 ko 20 ko 40.
Na ka ce 70.
Ai ba ƙirga ba.
Bindiga fa?
Domin Allah wannan dai ke ban sani ba.
Ta kai guda nawa?
Ban sani ba wannan.
Wane ne yake riƙe bindiga in kun fita?
Domin Allah wa'annan dai ban san su ba.
To ko in ka je, kai da aka je da kai, wane aiki kai?
Ni sanda ne.
Eh, to.
Iyaka ta kenan duk in za a je.
In za a je ka riƙe sanda saboda ka zo hannu. To shikenan, mun gode, ka je ka zauna.
Misalin ƙarfe 8 na dare, mahaifiyar wannan yaro Salihu Sadi ta aike shi zuwa wani shagon sai da magani, wato chemist ko pharmacy mafi kusa da su, a inda su wa'innan matasa suka sace shi kuma suka yi garkuwa da shi. Haka zalika a wannan ranar da misalin ƙarfe 9 na dare, kimanin awa 1 kenan bayan aiken shi, sun kira iyayen wannan yaro ta waya inda suka ce suka sanar musu da cewa sun yi garkuwa da wannan yaron kuma suna buƙatar a biya naira miliyan 25 domin a matsayin kuɗin fansa domin a saki wannan yaron. A bayan roƙo da su iyayen nan suka yi na samu su kuɓutar da ɗansu cewa ba su da wayannan kuɗi, washe gari sai aka tsinci gawar wannan yaro a wajen wannan gari na Dankama. Su wa'innan matasa ana zargin su da sun kashe shi, amma bari mu ji daga bakin su. Ya sunanka?
Yusuf Usman.
Eh?
Yusuf Usman.
Yusuf Usman. Da wani suna aka fi saninka?
Kwalwa.
Kwalwa. Ya sunanka?
Kwalwa.
To, mun gode. Ina jin ka. Ga ka a hannun rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka yi mana bayani me ya faru?
Abin da ya faru shine mun kama wani yaro mai suna Salu nan Dankama.
Ranar Asabar ƙarfe 8.
Da kai da wa kuka kama shi?
Da ni da Mutaka Auta.
Waye Mutaka Auta?
Ga nan waje.
To, ina jin ka.
Muka kidnapping ɗin shi, sai an ba mu naira miliyan 25. Muka kira uban yaro, uban yaro ya ce min bai da wannan kuɗi. Sai na kira Auta, sai na gaya mai cewa ga yanda uban yaro ya ce wannan kuɗi, uban yaro ya ce bai da su. Sai dai yanda za a yi. Na kira Auta ta waya, na gaya mai ga yanda uban yaro ya ce min. Ko da na gaya ma Auta wannan magana, sai ya yanke waya, ni ma kuma sai na yanke tawa.
Kafin ya yanke waya me ya ce?
Wa?
Shi Autan da ka gaya mai.
Kafin ya yanke waya cewa yi, ya ne Alhaji ya ce mun? Na ce Alhaji cewa yau wannan kuɗi bai taɓa tunani, bai taɓa ganin sa ba, bai da su. Sai to shikenan, ni na san yadda zan yi. To sahiya na wayewa, yaron ƙila gane shi ban sani ba wallahi, gane shi ba gane shi ba. Da safe sai na ji labarin an ce an kashe yaro.
To ya aka yi kuka shirya sata wannan yaro?
Wannan yaro ranar Asabar ne da misalin ƙarfe 8 aka shirya komi da komi.
A ina aka shirya abun?
Ƙofar Gabas.
Ƙofar Gabas a ina? A gida ko a Gidan wa?
Gida. Gidan Auta.
Gidan Auta. Kuka zauna kuka yanke hukunci?
Eh.
To yaron ya muku wani laifi ne ko shi mahaifin yaron?
Ba wanda ya komi.
Shikenan.
Ina kuka samu lambar mahaifin yaron da kuka kira?
Nan cikin gari.
Wurin wa?
Wurin wani Usama.
Kun taɓa yin wannan abin kafin yanzu?
Ba mu taɓa yi ba wallahi.
To ku dama kun san naira miliyan 20 da wani abu da kuka tambaya?
A'a.
Ya aka yi kuka tambayi miliyan 20 da wani abu kuma ba ku san kuɗin ba?
To.
Kai Yusuf, shekaran ka nawa?
Wani? 22.
Kai fa?
Niwa.
Eh?
Niwa.
Eh, shekaran ka?
22.
Kai ma 22.
To, mun gode. Je ku za.